Fresh Sauti.
Fresh Sauti.
Fresh Sauti.
Sai ku
Proudly sponsored by MTN.
Fresh Sauti. Haufa, haufa, ya aka yi Captain Sauti na faso gari? Yo, welcome back again. Kuna tare da Abubakar Fatima kamar yadda kuka sani, kuma ni nake kawo muku shirin Fresh Sauti. Fresh, fresh, fresh na sauti, amma wanda kamfanin MTN na sadarwa mai nagarta ta ɗauki nauyin kawo mana. Sauti Fam, ko kun san cewa kira da nagartaccen layin MTN na sada zumunci with loved ones cikin sauƙi da armashi? Ƙwarai kuwa, ba maganar fluctuation and also with cikini money. Me na ce? Ɗan ƙalilan ɗin kuɗi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu tsunduma cikin zaure na farko, zauren sauti. So let the chasu begins. Top 5 ɗinmu a wannan sashen ita ce So da Alkawari by wannan superstar ɗin na Arewa da muke ji da Adam A. Zango. Top 4 ɗinmu a yau kuma ita ce waƙa ta Duk Abin da Zai Faru Ya Faru. Ni ma na ce duk abin da zai faru to ya faru. Ni ma na ce duk abin da zai faru sai dai ya faru by Diesel featuring Arewa Stars.
Kai Sidik, kai ka ji wai me yake faruwa a gari kuwa? Baba, ni fa ba ruwa na, following trend zan yi kawai, sai dai da abin da zai faru ya faru. Wai na gwaggo ya ci dala, duk abin da zai faru ya faru. Ba shinkafa, an rufe boda, duk abin da zai faru ya faru. Yau yan kedi babu shiga birni, lockdown confirm, sai haƙuri, bana sallah ba a Kano ba, duk abin da zai faru ya faru.
Bani ɗaukan shit fa yau, sai dai duk abun da zai faru ya faru. In mari soja a checkpoint, kai, duk abun da zai faru ya faru. Wata ta zo, wata na hanya cik dina, wai jira take in fito in ba da kuɗin mai mashin, ko mene zai faru ya faru.
Zan shanya riga a high tension ma. Duk abin da zai faru ya Stop Buhari's convoy just to tell him an kawo wuta. Duk abin da zai faru ya faru. Kai, show everybody ya bi don dada. Rawa one corner a sama transformer. Shot sai baba for kasuwa garin Kano, I don't care. Abin da zai faru ya faru.
Wacce ta zo mana a top 3 kuma ita ce Sai da Ke by Hamisu Breaker. Ba kowa bane ba sai wannan tashashen jarumin da yake garin Kano wanda ya waƙe jarumar mata, wato ni kenan. Kun san cewa ita mace duk inda take jaruma ce, to Hamisu, gare ka. To yanzu za mu shiga sabon sashinmu na Gulma Arewa. To an zo wurin kamar yadda muka saba, in this segment muna kawo labarai masu armashi, walwala, full blast entertainment just for real. Don haka sai ku gyara zama don kar a yi ba ku. Labari na ɗaya. Wai an ce faɗan 'yan soya jansi. Wannan shahararren matashin, ko in ce matashiya, duk dai ɗaya. Don ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Wato dai ina nufin Bobrisky, your body risky. Tare da abokin hamayyarsa, ko in ce kishiyarsa Derele, sun kwana suna ɗauki ba daɗi, ana kai ruwa rana, sai dai ita Bobrisky ta ce abin na Allah ne, nan gani kuma nan bari. Farin jini na Allah ne, Dere kuma bai da shi, idan kuma yana neman arziki zai iya ma ya sami shi. To masu saurare, yanzu bar in kawo muku labarinmu na biyu. Sauti Fam, ko menene tsokacinku akan wannan al'amari? Sai ku bar mana akan shafukanmu na yanar gizo at Instagram, Fresh Sauti, Facebook da kuma Twitter. Labari na biyu, mutuwa mai yankan ƙauna.
A ranar 3 ga watan Juli ne aka samu labarin rasuwar shahararriyar 'yar wasan kwaikwayon nan na Kannywood, wato Hajiya Zainab Booth, kuma mahaifiya ga shahararriyar matashiyar fim ɗin Hausa da kuma ƙetare, wato Nollywood, Maryam Booth. Hakika mun yi babban rashi, ni tare da Sauti Fam muna miƙa ta'aziyar mu ga ilahirin dangi, masoya da kuma abokan arzikin Hajiya Zainab Booth ga baki ɗaya. Allah ya ji kanta da rahama. Amin. Labari na uku, a wannan zauren na Gulma Arewa mun sa spectacles da hango wani labari. Ina gano cewa akwai yiwuwar cewa wata shuwa ta yi wuf da Alhaji Ahmad Muhammad Ketso, wato Deputy Governor Niger State. Mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi, a ci angwanci lafiya. To masoyan Sauti, ko in ce Sauti Fam, ko me za ku ce akan wannan haɗin? Sai ku bar mun comment ɗinku on all social media platforms @FreshSauti. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo wannan countdown ɗin namu na top latest Arewa music. To masoyan Sauti, an ce idan kun ji sauti to komai ma fresh. Yanzu za mu saurari waƙarmu da ta zo a top 2 mai suna Mamar Mamar, wanda wannan babban jarumin gwarzon mawaƙi Ado Gwanja ya rera mana. Mr. DJ, back. Masu kallo, jirginmu ya kawo mu sashin da za mu tattauna tare da interesting guest personality ɗinmu a wannan makon mai suna Abubakar Hunter. Wannan da kuke ji shahararren mawaƙi ne kuma actor ne, so stay on board. What is popping, my guy? Barka da zuwa wannan shirin na Fresh Sauti powered by MTN. Ko za ka iya faɗa mun cikakken sunanka? Ni na san ka fa, kai babba ne, sai dai saboda masu kallo waɗanda ba su san ka ba, ka faɗa mana cikakken sunanka da kuma nickname ɗin da ake kiranka da shi.
A gida da makaranta ana kirana Abubakar Mikael Shu'aib, wanda duniya kuma take kirana da Habu Hunter.
To yanzu zan maka wasu ɗan takaitaccen tambayoyi, ba wani abubuwa mai wuya ba. Task ɗinka na farko a wannan zauren shine kamar reciting national pledge, wato pledge ɗin nan da ake yi na Nigeria, kamar shi in ji in ma ka iya.
I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal and honest, to serve Nigeria with all my strength, to be faithful. To be faithful, loyal, I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal and honest, to serve Nigeria with all my strength. To kai, ba zan iya ba.
Ko dai ɗan UAR ne? Tambaya ta ta biyu, ina son ka faɗa min wish ɗinka guda ɗaya wanda kake so idan da za ka samu wata baiwa haka, zaka kake so Allah ya baka wannan baiwa, wace irin baiwa zaka so ka samu?
Baiwar da nake so in zaɓa shine a duniya shine in zama ɗan da ya fi kowane ɗa a gurin mahaifiyarsa. Da ya fi kowane ɗa bauta, ya bauta ma Allah da manzansa da mahaifiyarsa. Saboda mamana ta wahala a kaina kuma na san tana so na. Babu abin da nake so a duniya bayan Allah da manzo sai mahaifiyata. Saboda ina so in so samu ne mata duk abin take nema, duk abin take nema ko take so a duniya, ni a ce ni na mata shi kafin Allah ya raba mu.
Idan aka baka wannan opportunity ɗin. Yanzu task ɗinka na ƙarshe a wannan sashin da nake so ka yi min shine ka bani sunan waƙa guda ɗaya na mawaƙinka da ka fi so wanda zai zo top one.
So waƙar da zan zaɓa a cikin waƙoƙinsa Ali Jita shine mai waƙa. Saboda ina son ta, ina son jin ta, barin ma irin in zan kwanta ko in na tashi bacci haka, nakan sa ta in ji saboda nishaɗi. Saboda kalamomin da ya amfani da su sukan, ina son kalamomin kuma suna taɓa ni.
Prince Production.
Sauti Fam, ko kun san layin MTN ya fi kowane layi rahusa? Kuma san ba tangarɗa a koda yaushe. Lalle gara ɓasa. Tabbas kada ku sake a yi ba ku. Kafin nan, a yau jirgin namu zai sauka ne a daidai wannan lokacin, sai mako na gaba ku tare ni, ku kuma kasance cikin ƙoshin lafiya. Cheers!